Wannan shine abin da zai kai mu ga babi na gaba, shine magana akan ihtikar. Abin da ake nufi da ihtikar shine sai kayan masarufi da ake buƙata ka je ka aje, ka sa a store, ka sa a warehouse, ka je ka ɓoye shi. Duk wanda yake nema sai an zo wurinka, in an nema ka ce a'a, sai ya ƙaru, har yanzu bai kai inda nake so ba. Ana tsananin buƙata, kai kuma ka je ka saye. Waɗansu na fafutuka su samu na kwano ɗaya da za su ci, kai kuma ka je ka saye gaba ɗaya rumbunan, saboda Allah ya baka kuɗi. An kana zamalin, wannan kuɗin da Allah ya baka amfaninsa kenan a wurinka shine ka je ka hana abin da wani zai samu ya sa a bakinsa. Duk wanda bai sa abinci a bakinsa ba sakamakon abin da ka saya ka ɓoye, yana cikin zaluncin da wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Al-Imam Muslim, Allah ya masa rahama, ya rawaito hadisi ta hanyar Sa'id ibn al-Musayyab, Allah ya masa rahama, shi kuma daga Ma'mar ibn Abdullah, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzan Allah ya ce la yahtakiru illa khati, ba mai sayan abu ya ɓoye ya hana mutane ana buƙata sai mai laifi, sai kasurgumin mai laifi ɗan ta'adda shine kadai zai yi wannan. Amma mutumin arziki ba zai taɓa sayan abu ya ɓoye ana buƙata ba. Wannan shine ma'anan alkhati. Almukhti shine wanda zai yi kuskure, zai yi ba daidai ba an gairi qasd, shi ba haka ya nufi ba, sai ya zama ba daidai ba ne. Amma alkhati shine ta'ammada al-isaba, yayi ne dama don ya san da cewa abun ba zai ga yanda za a bulla, kuma yayi da gangan. To shine ya ce dan ganganci mai sabo da gangan shine kadai wanda zai sayi kayan abu da ake buƙata sai je ɓoye, saboda a ƙara tsananin buƙata, demand ya ƙara yawa, abun ya ragu, to sai zama duk kowa sai dai a zo a wurinsa, sai fito ya ci riba. Yanzu da tsananin yunwan mutane ne zaka ci riba? Da tsananin wahalar waɗansu suna mutuwa, kai kuma shine ribar ka. Kuma wai har wani ma ya tsammanin wannan ya halatta? Ai baka ma buƙatar sai ka yi tambaya akan wannan. In dai kana da consciousness na ɗan adam, to ka san ba yadda za a ce wannan ya halatta addinin Allah. Ihtikarin da ya halatta shine abin da mutane ba sa da tsananin bukatarsa, ko kuma ana buƙata amma ya yi arha, kowa yana iya saye. Da kaka an yi noma, abinci ya faɗi, kowa yana da shi, an kawo kasuwa ba wanda zai saya. Don haka ko don ka taimaki manoman da suka kawo su sayar, dole za ka saya. Ko don ka taimaki 'yan kasuwa masu awo, dole za ka saya. Saboda ana buƙata a sayar, wasu suna buƙata su sayar, amma ba a bukatan a saya. Ku gane wannan abu? To wannan shine wanda ya halatta a saya sai a ajiye. In yayi appreciating sai ka zo ka sayar. Wannan ya halatta, wa halallahu al-bay. Ko kuma abin da dama mutane ba su wani damu da shi ba, ko da an rasa shi dama ba wanda zai yi kuka, dama na wane da wane ne. Wannan ka je ka saya, ka je ka tara abinka, ba wanda zai damu da shi. Ka je ka saya barkonon garin nan duk ka je ka aje, waye zai ci barkono? Ba wanda ya damu, ba wanda zai hankalinsa zai tashi don an yi miya a gidansa ba barkono. Ai yana kawo kuɗi ko? To ka je ka sai irin wannan mana. Amma mutane suna buƙatar shinkafa, suna buƙatar masara, suna buƙatar wake, suna buƙatar gyaɗa, suna buƙatar duk irin waɗannan abubuwan da ɗan adam rayuwarsa ba ta cika sai da shi. Ko mai, man da ake sawa a abubuwan hawa, duk wani abin da ka san ana tsanan, ko kuɗi kamar kuɗaɗen ƙasashen waje kamar dala, duk abin da ka san mutane suna buƙata kuma ƙarancinsa ya sa ya yi tsada, to wannan baya taɓa halatta a saya da yawa a ajiye. Ina fata ana fahimta da kyau. Al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin siyasar shar'iyya, a cikin at-turuqul hukumiyya, ya ce yana ɗaya daga cikin mafi munin zalunci, don kaga ya gaskata maka wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Yana daga cikin mafi munin zalunci shine mutum ya je ya sayo kayan abinci ko sauran kayan masarufin da mutane suke tsananin buƙata, sai mutum ya zo ya ajiye kuma ya ƙiya sayar. Ko kuma mutumin da zai yi monopolin wani kaya da kowa yake buƙata, a madadin ya zama kowace unguwa, kowane shago ana samu, Amma shi sai zama sai an zo ta wurinsa kaɗai ake samu, import and export sai shi. Wallahi Ibn al-Qayyim ya ce wannan yana ɗaya daga cikin mafi munin zalunci da ɗan adam yake wa ɗan uwansa. Ibn Hajar al-Haytami, Allah ya masa rahama, al-Shafi'i, a cikin littafinsa Az-Zawajir min Iktirafil Kaba'ir, ya littafi ne shi ma littafi ne akan kaba'ir, manya-manyan zunubai. Sai ce ihtikari yana ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai a addinin musulunci. Manya-manyan kaba'irai da suke kai mutum wuta, a cikin shi akwai ɓoye kayan masarufin da mutane suke buƙata. A wurin waɗansu malamai ihtikari ya shafi abinci ne kaɗai, amma zancen da ya fi rinjaye shine ya shafi dukkan abin da essential commodity ne a wurin ɗan adam. Tufafi ya shiga ciki, abubuwa na bukatun yau da kullum, sabulu da wacece, abubuwan abinci da abin da suke raka su, ruwa, mai, na fata ana fahimta, da kuɗaɗe, duk abin da ka san da cewa kowa yana buƙata, to wannan ya shiga cikin abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yahtakiru illa khati. Amma kafin ya zama ihtikari da ya haramta, sai ya cika waɗansu sharuɗa guda biyar, ku ji su. Sharaɗi na farko shine ya zama abin da ake tsananin buƙata ne. Abin da duk ba a tsananin buƙata, ina fata ana fahimta, wannan ba ihtikari ba ne na haram. Ka je ka sayi abinka, ka je ka ajiye. Abu na biyu shine ya zama abin da mutum zai saya ɗin ya sayi sama da bukatarsa ne. Ba fa ana haramta kasuwa ba ne, ka je ka saya, amma kana saya za ka je ka sayar ne, ba damuwa. Ka je ka sayi duk na kasuwan nan, kai kuma ka je ka sayar a wata kasuwar, ko ka kai wani garin da ake buƙata ka sayar, ka ci ribar ka, ba hana ba. Amma ka je ka saye sama da buƙatar ka, kuma sai ka je ka ajiye. Duk wanda ya saya don ya sayar, wannan baya cikin itikari, ku fahimta. Ko da za ka sayi na duka garin, inda za ka sake sayarwa ya halatta, Allah bai hana ba. Amma ka saya ka ajiye shine itikari, ka ki sayarwa. An fahimta? Sharaɗi na gaba shine zama abun yana tsada, ana tsananin buƙata, yana wahala. In dai abun yana da arha, kowa ma zai iya samu, ka je ka saya abunka, ka je ka ajiye. Na fata ana fahimta. Duk lokacin da aka yi kaka wanda an samu wato arziki kuma abubuwa sun daidaita, to su ma masu kayan su ma suna buƙata a saya, ai nan ku je ku saya, kuma ka je ka ajiye. So dan kuka yi ta kawowa zai zama kasuwa kuma za ta faɗi. To nan kuma ana so abun ya ɗan kai abun da za a samu, amma bai kai yanda sai an cuci talaka ba. Ina fata ana fahimta. Yana ɗaya daga cikin sharuɗa shine ya zama ana magana ne fa akan abin da saye za a yi. Duk abin da ba saye kai ba, ya halatta ka ajiye kayanka. An baka kyauta, ajiye. Ka noma, ajiye. Kai ka kera, ajiye. Muna magana akan abin da me ka saya ne, ka je ka saye ka ajiye. Saboda waɗannan sauran ba sa kawo tsanani. Dama mutumin da ya noma kayansa ne, ya je ya ajiye kayansa ne, wannan baya kawo tsanani. Tsanani yana faruwa ne ga waɗanda suke ji su saye na kasuwa. Ina fata a fahimci wannan da kyau. Sharaɗi na gaba shine wato mutum ya zama a kasuwar garin da ake wahalar ne zai saya. Idan ana wahalar amma za ka je waje ne ka je ka yi importing ka zo ka ajiye, wannan ya halatta. Ai daga waje ka je ka sayo, ba inda ake wahala ne ka ƙara mana wahala ba. Duk wanda yake so ya haka yana da ƙarfi, ba a hana shi ba, amma ya je kasuwannin waje, ƙasashen da su suna da shi da yawa, dama ya halatta a can. To nan in ka kawo ba za a ce dole ka sayar ba a shari'a. Sai ka zo ka ajiye kayanka, lokacin da ka ga dama ka sayar, saboda ba a cikin namu ka saya ba. Amma ka sayi namu kuma ka hana mu, wannan shine zalunci. Malamai suka ce waɗannan abubuwa dukansu idan ka tara su, su ne suke cika ya zama ihtikari. Idan ba wannan ba, to hadisi ya tabbata. Shi wannan riwayar hadisin na Ibnul Musayyab, bayan ya ruwaito ya faɗa wannan hadisi, sai wani ya ce da shi, to ai wanda malamin ka Ma'mar Ibnu Abdullah shi ma ɗan kasuwa ne, ai shi ma yana sayan kaya ya aje. Sai ya ce amma me yake saya? Ai mai ne yake saya, ba lokacin da ake buƙata ba. Ina fata an fahimta. Sai a gane ashe ya halatta in ba abin da ake tsananin buƙata ba, Sannan ya halatta in ba abin da yake da tsada ba, wannan duk ya halatta. Amma abin da yake da tsada shine abin da aka hana. Akan wannan ne malamai suka ce idan aka samu 'yan kasuwa sun yi kunnen uwar shegu, sun tsananta wa mutane, to ya wajaba hukuma ta shigo ta nuna ƙarfinta. Haka muke kira ga hukumomi waɗanda abin ya shafa, waɗanda Allah ya ba su nauyin al'umma, kuma kowa yana jin tsoron hukuma. Duk inda ka ga hukuma ta bari ana irin wannan, to akwai interest ɗinta a ciki ne wallahi. Amma ba yadda za a yi abubuwa su tsananta irin yadda mutane suke ciki a yanzu a ƙasar nan, a ce a ci gaba da zama a haka, gwamnati ba ta yi komai kuma ka ce ba hannunta a ciki. Amma ɗaiɗaikunsu na gwamnati dama su suke yi, idan dala ce su suka saya dama suka ajiye, ko kuma wanda aka sato aka ba su suka ɓoye, shi yasa dalar ta yi tsanani. Amma inda da 'yan siyasa da sauran barayi da waɗanda ake ba su in za a yi cuwa-cuwa, so da kar a yi transfer a zo a gani, ake ɗaukawa a mai da shi dala a je a ba su, da za su fito da wannan dalar, wallahi sai dala ta karye. So da tsananin abin da ake dankare da shi. Dalar da take ɓoye kawai, wallahi tallahi, ta fi yawan arzikin Najeriya da yake yawo a tsakanin mutane. Wallahi dalar da take ɓoye wadda ba fito da ita ba ta fi yawan arzikin da ke hannun mutane wanda yake yawo ake juyawa. Saboda haka in hukuma da gaske take yi, za ta iya gyara wannan abu. Sannan 'yan kasuwa dukkansu a shari'ar musulunci, in abu ya yi tsada haka, za a ce duk waɗanda suke da shi ku buɗe warehouse ɗinku ku sayar a yanzu, kuma ba za a cuce ku ba. A nawa ka sayo, an san yadda ka saya, sai a samu margin ɗin riba da ta dace da kai sai a baka. La tazlimuna wa la tuzlamun. Allah bai da a zalunci ɗan kasuwa ba, amma kuma kar a zalunci talaka. Dole a fitar a sayar sai a baka percentage. Zamanin Umar ɗan Khattab da aka yi haka, sai sa aka sayar, sai ya cire wa gwamnati 10%, sai ya baka 90%. Kuma in za ka sayar, za a sayar a farashin da daga lokacin da ka saya sai ga ya kamata a ce an baka riba 5%, 10%, shikenan ka ci ya isa ka. Amma an karya darajarsa akan yadda yanzu yake a kasuwa. Kai inda za a bibiye yadda ka saya, ta yanzu kuɗin ya kusa ya ninka, to sai a ƙara maka 10%, 15%, 20%, gwargwadon nawa ne yanzu yake, sai a sayar wa mutane cikin sauƙi. Sai hukuma ta cire da riba, sannan kuma sai ta baka sauran. In ka jira maka ce baka so, a raba wa talakawa. Shi yasa Ali ibn Abi Talib da aka je aka samu wasu 'yan kasuwa aka ce ku fito da kayan ku ku sayar, a zamaninsa suka ƙi su sayar. Aka je aka kwato na waɗansu aka sayar, sai aka samu wani ya ɓoye a wani wuri wanda shi ba a ma samu ba. Aliyu ya sa aka sa masa wuta ya ƙone. Saboda haka a hukumance, a siyasa shar'iyya, ko menene gwamnati ta yi don ta hora irin waɗannan mutane masu exploiting wahalar da mutane suke ciki, wallahi ya halatta, in dai da manufa mai kyau ce da siyasa ta gaskiya wanda ba a shigar da bakar siyasa a ciki saboda adawa ko saboda wani dalili, a ce tsakani da Allah ne don kishin ƙasa za a yi don mutane su samu sauƙi, wallahi ya halatta. Kuma ba zalunci ba ne, taimakon wanda ya yi zalunci ne akan a hana shi zaluncin. Dama kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman. Abinda za mu faɗa na ƙarshe shine idan talakawa zalunci yayi yawa, tsanani yayi yawa, duk wanda yake da hannu da zai sa a ce a gyara ba a gyara ba, me ya kamata mutane su yi? Na farko ya halatta su yi ta kuka, a yi ta faɗa. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Zage-zage da talakawa za su yi da yawan kuka da suke yi, an zalunce mu, an cuce mu, ba laifi ba ne a musulunci inda gaske an cuce ku. Rubuce-rubuce da mutane za su yi domin a nuna da gaske abun mutane sun sani sun faɗaka ana yi, ya halatta. Sannan waɗanda suke da daman da za su ɗauki fansa ta hanyar da ta dace yadda ba a cutar da wani ba sai wanda ya cuta, ya halatta. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu zalimin. Kaga magana ce akan zalunci. Don haka in mutum yayi ba daidai ba, aka samu damar da za a rama a kansa, ya halatta a rama. Duk waɗanda aka zalunta ya halatta su rama, amma ta hanyar da ba za su yi cutar wanda shi bai ji ba bai gani ba. Sannan abu na ƙarshe shine addu'a. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi, riwayan Imamu Tirmizi, Albani ya inganta ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathatul la turaddu da'awatuhum, mutum uku Allah baya mai da addu'ar su.
Al-imamul adil, shugaba mai adalci, in yi addu'a Allah sai ya karɓa. Hina yuftir, da mai azumi in ya zo shan ruwa Allah sai ya karɓi addu'arsa. Wa da'watul mazlum, da wanda aka zalunce shi yayi addu'a, yarfa'uha fawqal ghamam, Allah zai ɗaukaka ta saman girgije. Wa tufattahu laha abwabu sama, za a buɗe wannan addu'ar ƙofar sama. Wa yaqulu rabbu azza wa jal, sai Allah ya ce lokacin da wanda aka zalunta yake kuka yana ce wa izzati, na rantse da ɗaukaka ta da girmana, la'ansurannaka, wallahi zan taimake ka, walau ba da hin, ko da nan gaba kaɗan ne. Ku ci gaba da haƙuri, Allah zai amsa addu'arku, ku ci gaba da yin addu'a. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.